الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر، والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, da wannan yammaci na ranar Juma'a 29 ga watan Rabiul Awwal, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1443, wacce ta daidai da 5 ga watan 11 na miladiya 2021, wadda wannan Juma'a ita ce Juma'a ta ƙarshe a cikin watan Rabiul Awwal, ba watan da ake maulidi kadai ba, watan Rabiul Awwal na wannan shekara. Domin in mun ce a watan maulidi, waɗannan watanni gaba ɗayansu daga nan har Ramadana maulidi muke yi a ma'anar maulidi. Idan an ce ma'anar maulidi, mu zauna mu tattauna akan rayuwar manzan Allah, mu ji irin halayensa, mu ji irin abubuwan da ya umarce mu, mu ji irin abubuwan da ya hana mu. Waɗannan su ne makasudin zama maulidi. Kuma alhamdulillah, muna gode wa Allah. Mun yi taron maulidi a wannan zawiya, mun zauna lafiya kuma mun tashi lafiya. Dukkanin bakinmu waɗanda suka zo daga garuruwa daban-daban cikin jihar Kano da wajenta da jihohi na nesa da na kusa, dukkaninsu mun samu labarin tun a ranar da kuma washe garin ranar kowa ya koma gida lafiya. To wannan muna gode wa Allah akan haka. Hakan nan manyan bakinmu na cikin birnin Kano da kewaye waɗanda suka halarci wannan taro namu, su ma sun koma gida lafiya. Allah mun gode. Kuma godiya ta musamman da za mu daɗa yi ga Allah kuma mu roƙe shi ya dawwamar mana da wannan ni'ima, ba don mun isa ba. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya fito da wannan zawiya a maulidi dai na rana, ba yawon takutaha ba. Kuma ba mu ce zaman da ake na maulidi na dare a gidajen manyan shehannai kamar Shehu Tijjani bin Usman da a ƙaranu, ba mu ce wannan ba. A zama na rana, ɗan adam ya zo ya taru a guri guda, ga kasuwanci, ga harkar noma, ga harkar wasu abubuwa na rayuwa, a zo a zauna a guri guda a saurari tarihin isa rayuwar manzan Allah. To Allah muke wa godiya, mu ya arawa wannan damar a yanzu, mu ya arawa wannan tutar a yanzu. Mun gode wa Allah, ba don mun isa ba, ba wata dabara. In ma ka ga wata dabara ta zaunawa da mutane lafiya ko ziyartar su a garuruwansu, ko kuma kaucewa duk wata fitina ta neman mukami a addini, in ka gama ka aikata haka, Ubangijin ne ya nufe ka da haka, don ya zartar da haka ya nufe ka da haka. Saboda haka tabbas muna gode wa Allah ƙwarai da gaske, muna yi wa Allah godiya a kasancewarmu masu takaitattun ilimi in ma da akwai, a kasancewarmu masu takaitaccen karatu in ma da akwai, a kasancewarmu masu takaitattun shekaru idan ma da akwai. Amma cikin ni'ima ta Ubangiji a gari irin Kano, garin waliyai, garin sharifai, garin malamai, garin kowane irin alhairi, amma ya ara mana wannan dama a zo a taro a guri guda, wanda duk cikin girman Kano babu inda ake wannan taro na rana sai nan unguwar Tudun Wada. Kai, alhamdulillah, yan uwa, mu gode wa Allah. Kuma duk lokacin da kaga gona ta yi yabanya, ta yi lib lib lib, ta ba da amfani, to akwai wani abu da aka rufe a ƙarƙashin ƙasa.
Shine taki. To mu mun san takin da yake ƙarƙashin ƙasar gonanmu, kuma mun yi jarife.
Gaske.
Ya ƙware da gaske. Ka san akwai abin da manoma suke kira jarife. Abin da ake kira jarife, a zuba taki. Idan aka zuba taki, sai a jawo ƙasa, sai a rufe takin, sai a shuka abin shuka ɗin a saman wannan ƙasar. Za ka yi tsammanin iya ƙasa ce, akwai taki a ƙasa. To mu alhamdulillah, jagororinmu wanda muke koyi da su, su ne takin namu, wanda iyakaci idan mun zauna, abubuwan da suka ɗora mu a kai na littattafai da suke karantawa, na salati ga annabi, da tasalimi ga annabi, da kirari ga manzan Allah, iya su muke kwaikwaya mu ɗan ɗabbaƙa kaɗan a ciki. To sai kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗabbaƙa mana wa alal warithi misal zalika. Misalin wanda ya gaji wani abu, to za a ba shi gwargwadon abin da ya gada. Saboda haka muna gode wa Allah. Allah ya tsare mu daga shiga cikin rigima, Allah ya tsare mu daga shiga cikin fitina, Allah ya raba mu da zarmiya akan shugabanci ko na addini ko na duniya ɗin ma gaba ɗaya. Mu shagalta cikin kakkafa abubuwa na alhairi, abin da zai amfani al'umma, ba rigima da akan abin duniya ba. Allah ya raba mu da wannan fitina. Alfarmar sayyidina Rasulullah, Allah ya raba mu da ita. Saboda haka muna gode wa 'yan uwa. To 'yan uwa, kamar yadda yake dai, wannan lokaci namu takaitacce ne tsakanin magariba da isha ƙwarai da gaske. A wannan sati na Juma'a, ko rana ta Juma'a, ita ce Juma'a ta biyar a wannan wata, kuma ita ce ta ƙarshe a wannan wata. Mun karanci tahani'a a satin farko, mun karanci tahani'a a sati na biyu, a sati na uku mun so mu karanci ainihin a wannan khasa'isu na Rasulullahi, aka samu tasowar hadari. To a sati na huɗu muka tattauna akan fasarar dawawin na Shekul Islami wa Sa'adatul Anami. To yau, kamar yadda muke fassara me ake karantawa a gurin maulidi ne da Hausa, muke fassarawa da Hausa, don wanda bai san me ake yi a gurin ba, tun da Larabci ne. To yana da kyau musulmi Bahaushe ya ji wai me ake ne. Ka san da an zo gurin kisar lokacin da sai da Amina ta haifi manzan Allah, ai miƙewa ake yi. Idan aka miƙe tsaye saboda girmamawa ga manzan Allah, abin da ake cewa sallallahu alaika wa ala alika wa sallam, wa sallam ake cewa, dan da yawa wasu suna cewa sallallahu alaika wa ala alika wa sallim, ba wa sallim ba ne. Daga yau ka daina cewa wa sallim, wa sallam. Da Hausa, tsiran Allah da amincin Allah ya tabbata gare ka da alayenka, da kuma wato tsiran Allah da amincin Allah ya tabbata gare ka da kai da alayenka. Wa kenan? Manzan Allah. Wato salatin annabi ake yi da taslimi idan kaga an miƙe ɗin nan, sallallahu alaika wa ala alika wa sallam. Kaman ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallim in umarni ne, ko ko sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallama. Shine abin da ake ta faɗa, sallallahu alaika wa ala alika wa sallam. Salatin annabi ne wanda Allah ya ce yana yi, ya ce mala'iku suna yi, kuma ya tura invitation ga duk wani mumini, ba musulmi ba. A'a, a salatin annabi kam mumini aka gayyata, ba musulmi kawai gama gari ba, sai wanda ya tafi ya tsallake innal muslimina wal muslimati, sai ya tafi ajin gaba, wal mu'minina wal mu'minati. Mumini shi aka umarta yau annabi salati. Dan ka ga ba kai wa annabi salati ba, ka shiga tawaga masu yi wa annabi salati ba, wallahi kai musulmi ne, amma baka je ajin imani da yawa ba ne, shi yasa baka yawaita salati. To wannan salati da ake yi, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, shine idan me faɗa ya faɗa, su masu faɗa sun faɗa, sai ya ce assalamu alaika ya sayyidi ya Rasulallah, amincin Allah ya tabbata gare ka ya shugabana, ya manzan Allah. Shi kuma manzan Allah a salatinsa da tasalimi ya ce duk mutumin da ya ce mun assalamu alaika ya Rasulallah, duk wanda ya faɗa haka, sai Allah ya dawo mun da raina, na mayan masa da wannan salami. Har sahabbai suke tambayan manzan Allah, Ya Rasulullahi, yaya za ka ji wannan taslimi da aka yi ma har ka mayar bayan ka diddige a ƙasa? Sai manzo Allah ya ce ai Allah ya haramta wa ƙasa ta ci jikin annabawa. Wato ran annabi yana nan, jikinsa yana nan, sallallahu alaihi wasallama. To kaga shine assalamu alayka ya sayyidi ya Rasulullah, amincin Allah ya tabbata gare ka ya shugabana ya manzan Allah. Shi kuwa wannan sayyidi din, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa ana sayyidu walad Adama wala fakara, ni ne shugaban 'ya'yan Annabi Adamu gaba ɗaya, ba na faɗi wannan dan alfahari ba, in ji manzan Allah. To Rasulullah fa, in an ce ya Rasulullah, ai shi manzan Allah manzan Allah ne. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin, haka Allah ya faɗa, kai kana daga cikin manzanni. Ko laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Kaji yanda magana take, saboda aikin da ake yi gaba ɗayansa zuwa suke surutu ci a zan sun yana ɗauka hankalinmu, ko mu ajiye mai surutun da su gaba ɗaya. Su Malam Abdullahi ne ina jin muna karatu suna surutu, ko mu ajiye karatun mai surutu mu ma gaba ɗaya zai fi sauƙi. Sai mana afuwa da Allah, muna ganin kima ku kuma kuna hayaniya, kuna da daraja a gurin Allah da manzan Allah. Duniya tana jin ku yanzu kuna surutu. In kuka shiga cikin lamari kuka dagula, kun ga abubuwa da yawa. Shi annabi irin harkokinsa wato wani abu ne mai wahala da mu jefa ku cikin haɗari, sai mu addu'a. Dama ni akan hanya nake yanzu, gaba zan yi, shine mafi ala. Saboda in kuna surutun akwai matsaloli ne. Yauwa, shine magana ta gaskiya. Ba kwa ganin mutane na nesan duniya, ko da kira mu ita Ka'aba nesa ce ta raya ta, ita Ka'aba ba, ita nesa ce take raya Ka'aba. Sai ga Bafulatani ya sayar da shanunsa, ya hau jirgi ya tafi raya Ka'aba. Wai daga nesa aka ba ganin kimar Ka'aba, amma shi ba na kusa da gurin sai ka ga akwai masailu da yawa irin wannan. To Rasulullahi dai manzon Allah kenan. Ya sayyidi ya Rasulullah, ya shugabana, ya manzan Allah. To masu faɗa su ce sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda muka faɗa. Salami na gaba, assalamu alaika ya man ahabbahu Allah wajtabahu. Amince tabbata gare ka ya kai wanda Allah ya so shi kuma ya zaɓe shi. Shi manzo Allah shine Habibullah. Allah ya zaɓi manzo Allah kuma ya so shi. Na gaba, assalamu alayka ya man istafahu maulahu li nafsihi fi sabiqil azali wa nabba. Amincin Allah ya tabbata gare ka ya wanda Allah ya tantance shi a cikin annabawa da manzanni, shine maulahu, Allahnsa. Allah ya zaɓi manzan Allah li nafsihi, dan kansa. Wato Allah ya zaɓi manzan Allah dan Allah. Wato shi manzan Allah na Allah ne, Allah ne ya zaɓe shi dan shi. Fi sabiqil azali, tun a rigayan azaliya, wa nabbahu, kuma ya annabtar da shi. Shi manzan Allah ya zama annabi. Nabiyyun min al-maula wa Adamu lam yakun, wa rasulun min al-maula wa Adamu lam yakun. Yana cewa ni annabi ne, an sanar da ni annabta ta, na santa tun Annabi Adamu yana tsakanin ruwa da taɓo. To wannan kenan. Sai na gaba, assalamu alaika wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ni'ibal muqarrabul mabrur. Amincin Allah ya tabbata gare ka da rahamarsa da albarkokin Allah gaba ɗaya su tabbata gare ka. Ya ni'mal muqarrabul mabrur, ya madalla. Shi manzo Allah shine madalla, ni'mal abdu ɗin nan. Ya madalla, wannan bawa abun yi wa madalla, ya abun kusatarwa ga Allah, ya kubutacce a gurin Allah. Na gaba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ni'mal mu'ayyadul mansur. Amincin Allah ya tabbata a gare ka da albarkatocinsa, ya madalla abin ƙarfafawa, abin taimakawa. Shi Allah ya ƙarfafi manzan Allah. A ada'u sun yi tattarkiya ta gabas, ta yamma, ta kudu, ta arewa, amma annabi kullun sabo.
Annabi kullun ci gaba yake saboda ƙarfin na Allah ne. Walillahi izzatu wali rasulihi walil mu'minina. Shine ya ni'mal mu'ayyadul Mansur, ya madalla da wanda yake abin karfafawa kuma abin taimakawa. Allah ya taimaki manzan Allah. Sai salat, sai salimi na gaba. Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ni'imar sayyidul mazkur. Amincin Allah ya tabbata gare ka da albarkatun Allah su tabbata gare ka. Ya ni'imar sayyidul mazkur, ya madalla shugaba abin ambato. Kullun sai an ambaci manzan Allah. In an zo sallolin nan guda biyar sai an yi iqama. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Kullun sai an faɗi wannan. Kullun sai an faɗa a kiran sallah, sai an faɗa a huɗu ba. To almazkuru kenan, shine awwalu mazkurin awwalu zakirin, shine farkon wanda Allah ya ambata kuma shine farkon wanda ya ambaci Allah. Daga nan taslimi na gaba, sallama da gaisuwa da ake wa manzo Allah idan kaga an miƙe. Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ni'mal waliyul mashhur. Amincin Allah ya tabbata gare ka da rahamarsa da albarkatunsa. Ya madalla da waliyin Allah kuma mashahuri, bayyananne, Allah ya shaharantar da lamarin manzan Allah. Duka bayan wannan fa kowane tasalimi sai an yi wa manzan Allah salati kuma sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Taslimi na gaba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ni'mal mamduhul mashkur. Amincin Allah da rahmar Allah ya tabbata gare ka da albarkatocinsa. Ya ni'mal mamduhul mashkur. Ya madalla da abun yabo kuma abun godewa. Manzon Allah kenan. Shine kullum ake yabansa kuma a gode masa. Ya Rasulullahi, mun gode. Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ni'mal mubarakul mazur. Amincin Allah da rahmar Allah ya tabbata gare ka ya Rasulullah. Ya madalla abun yi wa albarka, abun zuwa ziyara. Waman kana yanhu lil Madinati za'iran siwahu fa inni jitu ahmada za'ira. Lawal masjid al a'la wa taha mushiduhu wa aqta'ahu rawd al janan mujawira. In kaga wani ya tafi Madina ba ziyara annabi ba, Shehu Islam ya ce duk sanda ga na haɗa kayana na tafi Madina, to ziyarar manzon Allah na tafi. In wani yayi wa wani hadisi da manzon Allah ya ce kada ku ɗaura kaya zuwa ziyarar wasu masallatai sai masallatai guda uku, da masallacin harami, da masallacin Annabi Muhammadu na Madina, da masallacin Baitul Maqdis, Masjidil Aqsa kenan. Shi hadisin magana yake akan masallaci, bai ambaci magana ziyarar kabarin annabi ba. A'a, sai dai idan mutum kwakwalwarsa ta birkice sai ya ɗauko hukuncin Zaidu sai ya baiwa Amru, kuma hukuncin ba na Amru ba ne, hukuncin na Zaidu ne. Shi hadisin la tushaddu rihalu, ba a ɗaura banda ko ba a yin takanar sakano illa ila salasati masajida, sai zuwa masallatai uku. Wannan masallatai ake nufi. Idan kuka ce ba a ɗaura kaya a tafi ko'ina, to har fatauci zuwa Kwatano, zuwa Legas, zuwa Aba, zuwa ina an hana. In ka ɗauki wancan fasara, sau saboda haka fasara ba haka take ba. Ziyarar masallatai, su masallatan guda uku su Allah ya fifita, amma ba magana ziyarar kabari ba. Bata ka hadisin kwata-kwata ba shi da alaka da magana ziyarar kabari. Eh, ba alaka. Sai dai kawai dan mutum akwai dafi a cikin zuciyarsa, wani lokaci da ya ji wata magana sai ya fassara ta da abin da yake so. Saboda haka ya ni'mal wato mubarakul mazur, shi manzon Allah abin yi wa albarka ne. Allah yi wa annabi albarka, kuma duk abin da ya raɓi annabi mai albarka ne. Muna faɗa kuma muna sake faɗa. Almazuru, tsiran Allah da amincin Allah ya tabbata gare ka ya Rasulallah. Assalamu alaika wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ni'mal habibul farihul masrur. Amincin Allah da rahamar Allah ya tabbata gare ka da albarkatunsa. Ya madalla da wannan masoyin Allah, farin ciki murna, manzon Allah kenan. Mai farin ciki mai murna, kuma abin farin ciki abin murna, manzon Allah kenan. Amincin Allah ya tabbata gare ka da rahamarsa da albarkatunsa. Ya ni'mal wari'uz zahid, ya madalla da mai takatsantsan mai gudun duniya, manzon Allah kenan. Shine annabi zahidi, annabi mai gudun duniya, ya bayar ya sake bayarwa, Ya ƙara bayarwa, ya ce ma aje a ci bashi zai biya. Annabi kenan sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal haqqu shahid. Amincin Allah ya tabbata gare ka da rahamarsa da albarkatotinsa, ya madalla da wanda yake shine gaskiya kuma a shahidu, wanda yake halarce da ko'ina. Nurikal lami alladhi mala'ata bihi kaunaka alhaida kuma bi amkinatil makani. Manzo Allah kenan. Wannan ita ce matattara, mafita, kuma jigo, ginshiki, sanadi, malja'i, rasulullahi. Eh, silahi rasulullahi wa tasu ne. Shine kaji abin da yake gaya ma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ni'mas sariyul majid. Amincin Allah ya tabbata gare ka da rahamar Allah da albarkatunsa, ya madalla da wanda yake ma'abocin karamci mai mutuntaka, shine asariyu almajidu, mai girma. Manzo Allah kenan, wato mai girma kenan, dan mai girma, shugaban masu girma kenan, almajid rasulullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ni'mar raki'us sajid. Amincin Allah ya tabbata gare ka da rahamarsa da albarkatu ya rasulullah, ya ni'imar raki'us sajid, ya madalla da wanda yake mai yawan ruku'u, mai yawan sujada. Manzan Allah kenan, mai yawan ruku'u, mai yawan sujada, rasulullah. Shine ya zo da ruku'u, ya zo da sujada, sallallahu alaihi wasallam. Arraki'us sajid. Salati na gaba ko taslimi na gaba. Assalamu alaika wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ni'man nasikul abid. Amincin Allah ya tabbata gare ka da rahamarsa da albarkatunsa, ya madalla da mai yawan ibada, wanda ya san ibada, ya mai bautawa Allah. Qul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidin. Manzo Allah kenan, shine awwalu abidin, farkon wanda ya bautawa Allah, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Assalamu alaika wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ni'ma shakirul hamid. Amincin Allah da rahamar Allah da albarkatun Ubangiji su tabbata a gare ka, ya madalla da wanda yake a shakirul hamid, mai godewa Allah zuci da baki, kalban wa kalaban kenan. A shakirul hamid, mai godiya, mai bayyana ni'imomin da Allah ya masa, da Allah yake cewa wa amma bi ni'imati rabbika fahaddith. A ni'imomin Ubangijinka ka faɗa. Duk ni'imar da Allah ya ma, ya Rasulullahi, ka faɗa, godiya ce. Shine wato at-tahaddusu bi ni'matillahi shukrun, wa shakiru kenan. Alhamid, mai cewa alhamdulillah a cikin raka'a 17 a kullum, rasulullah kenan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ni'mal khashi'ul khadi. Amincin Allah ya tabbata gare ka da rahamarsa da albarkatunsa, ya ni'mal khashi'ul khadi, ya madalla da wanda yake mai tsoron Allah, mai kaskantar da kai ga Allah. Manzan Allah kenan, shine mai kaskantar da kai ga Allah, al-khadi. Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ni'mal khaiful mutawadi. Amincin Allah da rahamarsa da albarkatun Allah tabbata gare ka, ya ni'mal khaiful mutawadi, ya madalla da wanda mai jin tsoron Allah ne, mai kaskantar da kai ga Allah ne, tawabu kenan. Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ni'mal qanitu dhakir. Amincin Allah ya tabbata gare ka da rahamarsa da albarkatunsa, ya madalla da mai yawan ibada ga Allah, mai yawan ambatan Allah. Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ni'mal mansurun nasir. Amincin Allah da rahamar Allah da albarkatun Allah su tabbata gare ka, ya madalla da wanda abin taimako ne kuma mai taimakon gaskiya ne, manzan Allah kenan. Assalamu alaika wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ni'mal jalilul jamil. Amincin Allah da rahamar Allah da albarkarsa su ƙara tabbata gare ka, ya madalla da maɗaukaki kyakkyawa. Manzo Allah kenan, shine aljalilul jamil, maɗaukaki ne annabi kuma kyakkyawa ne. Wani shiri na mai na kyakkyawa abun koyi ko? To ya annabi ne kyakkyawa kuma abun koyi, shine yafi kowa kyau, yafi komai kyau. Fa inna jamalan fil wujudi bi asrihi idza zahara al mahbub fil hini yankatim. Jamilun kenan, jalilun jamilun.
Khulquhu zikr rabbih. Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'imar za'imul kafil. Amincin Allah da albarkar Allah da rahamarsa sa tabbata gare ka ya madalla da wanda yake azza'imul kafil, jagora mai isar wa mutane daga dukkanin ma'una wahalhalunsu, dukkanin matsalolinsu annabi ya isar musu. Ya Rasulullah, a isar mana, kana da isa a fadar Allah. Eh, mun gani kuma mu ci gaba da gani ya Rasulullah. A mun gani kuma za mu ci gaba da gani. Alfarmar sayyidul wujudi. Daga nan, assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ni'mar rasulud dalil. Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ni'man nabiyul khalil, shine a gaba. Amincin Allah da rahama da albarkatun Ubangiji tabbata gare ka ya madalla da wanda yake annabiyul khalil, annabi ne badaɗin Allah. Annabiyu aula bil mu'minina, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika, ya ayyuhan nabiyyu taqillah. Haka dai annabiyu annabi al khalil badadin Allah. Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ni'mar rasulud dalil. Amincin Allah ya tabbata gare ka da rahamar Allah da albarkatunsa ya madalla da wanda yake manzo, wato addalil, masanin hanya. Shi manzo Allah shine addalilu, masanin hanya. Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ni'man nasihu salih. Amincin Allah da albarka ta Allah da rahamarsa tabbata gare ka ya madalla da annabi mai nasiha kuma as-salih, tsantsar salaha, annabi kenan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ni'mal Fathul khatim. Amincin Allah ya tabbata gare ka da rahamarsa da albarkatunsa ya madalla da mai budewa kuma mai cikawa. Alfatihu ne, alkhatimu dibaki ne, ya buɗe kuma ya cika, shine cikamakin annabawa. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin. Manzo Allah kenan. Sayyidi ya Rasulullah, anta hayatul qulubi wal arwah. Shugabana ya manzan Allah, kai ne rayuwar zukata da rayuka. Manzan Allah kenan, rayuwar zukata, rayuwar rayuka kuma. Sayyidi ya Rasulullah, anta qutul abadani wal ashba. Shugabana ya manzan Allah, kai ne abincin jukkuna da kuma inuwoyin jiki din. Eh, shine ashba, abin da ya bayyana kaman zilalul ashiya. Sayyidi ya Rasulullah, antal babu wal miftah. Shugabana ya manzan Allah, kai ne ƙofa kuma kai ne abun buɗe ƙofar ya Rasulullah. Sayyidi ya Rasulullah, antal mishkatu wal misbah. Ya shugabana ya manzan Allah, kai ne alkuki kuma kai ne fitilar cikin alkukin. Annabi Ibrahim kenan da hasken da ya biyo ta cikin Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim shine almishkatu, almisbahu Rasulullah shine Allahu nuru samawati wal ard, mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah, almisbahu fi zujaja, az-zujajatu ka'annaha kawkabun durriyyun yuqadu min shajaratin mubarakatin zaituna la sharqiyyatin wala gharbiyya yakadu zaytuha yudhi walau lam tamsashu nar nurun ala nur yahdillahu li nurihi man yasha. Haka dai zaka ji Allah yana gaya ma. To shine almishkatu din kuma shine almisbahu, shi Rasulullah. Sayyidi ya Rasulullah, antal kasuwarra. Ya ma'aikin Allah, kai ne kofin wato bayar da ni'ima da falalarta a cikin bayan Allah. Warra kuma kai ne hutu ya Rasulullahi na bayan Allah, kai ne farin cikin halitta. Sayyidi ya Rasulullah, anta rahatu wal irtiya. Ya ma'aikin Allah, kai ne hutun halitta, kai ne wato hutawarsu, kai ne hutunsu, kai ne gurin hutunsu ya Rasulullah. Sayyidi ya Rasulullah, anta alkhairu wan najah. Ya ma'aiki, ya shugabana, ya manzan Allah, kai ne alkhairi, kai ne tsira. Sayyidi ya Rasulullah, anta rushd wal falah. Ya shugabana ya manzan Allah, kai ne shiriya, kai ne rabo. Duk rabo a gurin annabi ake samun sa. In ka ji ana hayya alal fala, ka zo gurin aikin da annabi ya ce a yi, kuma idan ka yi aikin sai ka ce annabi ya sa hannu sannan ake karɓa. Ita ce sallah. Ita sallah idan ma kana yin ta, idan annabi ya kira ka shikenan sai ka ƙyale sallah ka tafi kiran annabi. Saboda ya yi wallazina amanu sajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. Ka ji yanda karatun yake. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallama. Manzo Allah kenan. Allah ya ba mu rabauta da annabi. Ya ƙara mana rabo cikin manzo Allah. Sayyidi ya Rasulullahi antal karamatu was-sala. Ya shugabana ya manzan Allah, kai ne karamci, kai ne gyaruwa. Sayyidi ya Rasulullahi antal ganimatu warraba. Shugabana ya manzan Allah, kai ne ganima, kai ne riba. Sayyidi ya Rasulullah anta nusratu was-sila. Ya shugabana ya manzan Allah, kai ne samun nasara, kai ne makamin kura maki. Manzan Allah kenan. Idan haza gari uddatan wa aramraman fa hasbi Rasulullahi an kulli nasiri. Sayyidi ya Rasulullahi antal wasilatu wal jana. Ya shugabana ya manzan Allah, kai ne tsani, kai ne fuffuke. Ma'ana inda za a je gurin Allah annaba ake tafiya. Sayyidi ya Rasulullahi antal izzu wal inaya. Shugabana ya manzan Allah, kai ne buwaya, kai ne taimako ya Rasulullah. Sayyidi ya Rasulullah anta sirru wal wilaya. Shugabana ya manzan Allah, kai ne sirrin Allah, kai ne jibintar lamarin Allah. Sayyidi ya Rasulullahi antal bada'u wan nihaya. Shugabana ya manzan Allah, kai ne farkon, kai ne ƙarshen. Almadad almadada ya Rasulullah, ina neman madadi, ƙari ƙari ya Rasulullah, a ƙaro a ƙaro ya Rasulullah. Almadad almadada ya Rasul ya sayyidi ya habiballah, ƙari ƙari nake nema ya Rasulullah, ya masoyin Allah, ya shugabana ya masoyin Allah, ai mun ƙari cikin madadin nan da kake wa wato al'umma ka manyan bayin Allah daga cikin al'umma ka kudubai da waliyai da shahidai. Ya Rasulullahi, amini yana neman madadi da shi da mutanensa. A ƙwarai daga gaske daga wata malam shine almadad almadada, madadi kamar yadda kake ganin wato state government tana samun grant daga ina? Daga federal government, shine madadin state. Ita kuma local government a lokacin da ake baiwa ciyamomi hakkinsu, ba yanzu da ake lankwame ba, ka san yanzu lankwame ake musu. Amma madadin local government, state government ce za ta baiwa local government madadi. Idan ciyamomi sun yi hauzi da nasu, sai kuma su nemi kansulolinsu, su ma sai su yi musu madadi. To madadi daga Rasulullahi ne, Allah ne yau manzan Allah madadi, ya ce na baka, kai zaka dinga rabawa, in ji manzan Allah. Allahul mudi wa anal qasim. Shi manzan Allah, shi Allah ya danka wa duk abin da kaga halitta ta samu, ta Annabi Muhammad ta samu. Ko mutum ya gane ko bai gane ba, ko ya yarda ko bai yarda, oho. Yau shi dai Allah ba fasa zai ba. Shine almadad almadad ya Rasulullahi, shine magana magana kat. To madadi muke nema yanzu, muna neman madadi yan uwa. Ni ina roƙa mana madadi da Allah. Ba ma ƙaruwa muke ko raguwa muke ne? To ai kaga taron bana ai yafi na bara, na bara kuma wai yafi na bara. To na baɗi ma inda rayuwa da lafiya muna so ya ninka na bana. Yawwa, mu dinga yanka shanu da yawa. Da ana cewa adadi kaza, a'a ba adadi. In ta kai inda za mu yanka shanu kowane gida an Tudun Wada mu ba su rabin sa, muna son haka. Eh wallahi halaka wata malam. Yawwa, ko kana maulidin ko ma ba ka yi, kawai gashi nan. A to ai ba abin da za ka rage, ba za ka rage komai ba. Allah gafarta malam. To shine almadad almadad. In ka ji ana almadad almadad daga yau, ana nufin ƙari ƙari ya Rasulullah. Yanzu state government da aka gaya mata tana samun madadi daga federal government, ai sun san wannan. Ba an yi Paris Club ba, an turo musu kuɗi da makamantan irin wannan, duk ba madadi ba ne yake zuwa daga sama. Shi mai gida in ya je kawo cefane kasuwa, madadin gidansa daga ina ke zuwa? Daga gurinsa. Sai ya ba da madadi gurin uwar gida. Ita uwar gida an ta karɓa sai ta sai magi da daddawa da shinkafa da taliya. Wai madadin ya zo daga alhaji. To madadi gaba ɗaya daga Rasulullahi ne, yan uwa ku sani. Yawwa, madadi daga manzon Allah ne, shine almadad almadada. Kun gane? Yawwa, shine almadad almadada ya Rasulullahi, almadad almadada. Wallahi muna ganin madadi alƙawata malam. Don mu mun yi imani, muna faɗa da godiyar Allah, duniya tana jin mu. Karatuttukan da muke fahimta wallahi bayin su muka yi ba. Ko ba ku ji ba? Wallahi bayin su muka yi ba. Madadi ne kurin na manzo Allah. Yawwa, karatuttukan da kake ji mana yi, ko na tafsiri ko na hadisi ko na fiqh, akwai wanda aka yi shi a gaban malamai ɗarfata ainin, amma 90 cikin 100 wallahi madadi ne. To ai gara mu gaya mutane, in muka mutu ba mu faɗa ba fa. Wallahi 90 cikin 100 madadi ne, kuma kullum ƙara samun madadi muke yi. A to in ba madadi ba, shekaru guda nawa, littafi nawa ka karanta?
Littafin da in ka je ba sai ka shekara baka sauke wani littafin ba, ko shekara 2 ko 3. Amma yanzu da ka buɗe littafi sai ka kaman ana ma shiga dai, shiga dai, shiga dai, shiga dai. To shine wannan fasa yau fasarar abin da ake karantawa a maulidi muke yi shine almadad almadada ya rasulullah. Yawa, almadad almadada. Kuma wannan madadin da muke samu duk sanda muke karatu a social media da media wadda take mai rijista, sai mun ce malam ga lamba waya nan, in kana da gyara ka yi. Yawa, muna karɓar gyara, ai haka muke faɗa ko? In kana da gyara ka yi, in kana da shawara ba mu. Yawa, haka muke faɗa. Ba a ƙarya kusa da gida, yau duniya a guri guda take. Yawa, to shine almadad almadada. Ina fata ban ce an ce almadad almadada. Yawa, shine yake cewa almadad almadada ya rasulullahi fa anta sam'u wal basar. Madadi madadi wato ƙari ƙari. Ƙari ƙari shine madadi. Wato bari mu karanto ina madadi yake a cikin Qur'ani. Annabi Nuhu yana cewa wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum wa yumdidukum. Ka gani shine inda Allah ya ambaci madadi din. Wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Shine amadda an yumiddakum bi alfin minal malaikati ɗin nan. Kaga madadi kenan, ƙari kamar wasu sojoji su zo kamar 1000, wani abu ya kai ya kawo sai a ƙaro musu ƙarin 10,000. To madadi kenan, wato ƙari shi ake kira madadi. To lallai muna tawassali madadi ya rasulullah. Fa anta sam'u wal basar al madad al madad ya rasulullah. Wato da yawa wasu lokuta ayyuka na alhairi wasu mutane rashin sanin abin da ake a ciki yasa ba su ɗimauta suna yin wannan abin ba. Amma idan mutum ya fahimci me ake yi a cikin samu a cikin abu, to dandanan za ka kuma ya ɗimauta. Misali, in ka ɗauki shekaru kamar 70 bayan mu nan arewacin Najeriya, har da yawa ba a sa yara boko, in an sa ma cirewa ake, ko ba haka ba ne? Wasu iyayen sai dakatai sun musu dole suke sa 'ya'yansu. Amma yanzu da yake an gano me ake samu a ciki, mutum da kuɗinsa zai je isa ɗansa a private school, ko ba sa yi, kuma ya biya kuɗin school fees, ko ya biya kuɗin term, ko in kuɗin shekarar ne je take ma ya biya. Amma a dacen kakanninsa gudun ma abin suke ba su yarda da shi ba. To kaga sun gano abin da ake samu a ciki. To da yawa hidima a janibin manzan Allah, al'umma tana da ƙarancin fahimtar abin da ake samu a lamarin manzan Allah ne. Kuma idan baka samu manzan Allah ba, ka zo a banza, wahala za ka yi ta yi. Kullum mun zo irin wannan nukuta, musamman talakan arewa a yanzu, nomanka an lalata ma, kasuwancinka an lalata ma, karatun ma na zamanin an ba an kakkame ma 'ya'yanka da jikokinka, an hana ka yi, an hana ka nutsuwa, a ka rasa inda za ka sa kanka, kuma ka kasa fahimtar ka tafi gurin manzon Allah ka huta. To kaga ka yi biyu babu. To shine fassara almadad almadada. Wallahi wannan muna faɗa ne nasihatan kurin ga al'umman manzon Allah. Amma da ana ɓoye abin da ake samu a cikin waɗannan harakatu na sayyidina Rasulullahi, da sai mu ɓoye abin mu yi gum, a kowa ka gan shi a rana kana inuwa. To amma abin da annabi Muhammad ya zo da shi, Allah ta ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik, haka Allah ya ce da manzo Allah. To almadad almadada ya rasulullah, madadi madadi ya manzan Allah, fa anta lamhatu wan nazar, kai ne kiftawa, kai ne kallo. Almadad almadada ya rasulullah, ya madadi madadi ya rasulullah, fa anta aljawlan wal fikar, kai ne yawon tunanin bayi kuma kai ne tunanin bayi. Almadad almadada ya rasulullah, fa anta zadu was safar, madadi madadi ya rasulullah, kai ne guzuri, kai ne tafiya ya rasulullah. Almadad almadada ya rasulullah, fa anta alfatu wal zafar, madadi madadi ya rasulullah muke nema ƙari, kai ne buɗi, kai ne rabautuwa. Almadad almadada ya rasulullah, fa anta alhadisu wal khabar, madadi madadi ƙari ƙari muke nema, kai ne hadisin da kake hadisin, kuma kai ne mai ba da labari a labari. Almadad almadada ya rasulullah, fa anta sanadu wal asar, ya rasulullah kai ne sanadi wato na hadisi, wal asar da kuma abin da aka bari aka gani din ya rasulullah. Almadad almadada ya rasulullah, fa anta alhisbu wal matar, ya manzan Allah madadi madadi kai ne hisb, wato kaka kenan, hisbu wato abincin kaka, wal madaru da ruwan sama.
Almadad almadad ya Rasulullahi, fa antal ganimatu wal watar. Madadi madadi ya Rasulullahi, kai ne ganima, kai ne abun buƙata ya Rasulullah. Ash-shafa'ata shafa'ata ya Rasulullah, ceton ka muke nema, mun koma shafa'a shafa'a. Wannan ceton kuma a ranar da za a yi aikin ceton, annabawa, manzanni, kowa tsoron Allah ikinkari Allah yake yi. Kowane annabi yana ainihin ja da baya idan an ce je ya ce da Allah ya haƙuri, ya je ya ce da Allah ya haƙuri. A shafa'ata shafa'ata, ceto ceto ya Rasulallah, ya sayyidi ya Rasulallah, fa anta tabibu wal ilaj, kai ne likita, kai ne maganin ya Rasulallah. A shafa'ata shafa'ata ya sayyidi ya Rasulallah, fa anta tabi'atu wal mizaj, kai ne ɗabi'a, kai ne cuɗanye da ɗabi'a ya Rasulallah. A shafa'ata shafa'ata ya sayyidi ya Rasulallah, muna neman cetonka ya Rasulallah, muna neman cetonka ya Rasulallah. Fa anta dawu was siraj, kai ne hasken kuma kai ne fitilar hasken ya Rasulallah, sirajan munira kenan. A shafa'ata shafa'ata ya sayyidi ya Rasulallah, fa anta tariqu wal minhaj, ceto ceto ya Rasulallah, ka cece mu ya Rasulallah. Fa anta tariqu, kai ne hanya, wal minhaj, kai ne gwadabe ya Rasulallah. A shafa'ata shafa'ata ya sayyidi ya Rasulallah, fa anta sullamu ila maraqis siddiqiyatul uzama wal mi'raj. Ya Rasulallah, kai ne tsani zuwa matattakala ta gaskata Allah mai girma, kuma kai ne lifta ya Rasulallah, kai ne lifta ya Rasulallah, kai ne lifta ya Rasulallah. A shafa'ata shafa'ata ya sayyidi ya Rasulallah, fa anta dirazu hullatin nubuwati war risalati wad dibaj. A ceto ceto ya Rasulallah, ya manzan Allah, fa anta dirazu hullatin nubuwa, kai ne tsarin adan annabta, duk wata annabta kai ne tsarin adanta ya Rasulallah. War risala, duk wata risala kai ne tsarin adanta. Waddibaji, kai ne shimfiɗar ado ya Rasulallah. A shafa'ata shafa'ata ya sayyidi ya Rasulallah, fa anta rahmatul qawi wa dha'if wal wadi wa sharif. Ceto ceto ya Rasulallah, ya shugabana, ya manzan Allah, fa anta rahmatul qawi, kai ne rahamar mai ƙarfin ma, duk inda kaga mai ƙarfi manzo Allah ne rahamarsa. Wa dha'ifi, kai ne rahamar raunananne. Wal wadi'i, wanda ma ake ganin sa a wulaƙance ya Rasulullahi, kai ne ƙarfinsa. Wa sharifi, wanda ya ɗaukakan ma ya Rasulullahi, kai ne ƙarfinsa, kai ne rahamarsa. Wato idan al'umma suka ganka a wulaƙance a wulaƙance, carabka kama hidima ga annabi da ranka da lafiyarka, duk wanda ya ja da kai sai ya wulaƙanta wallahi. Kaga ina rantse ma da Allah, Allah ba ka fara a cikin wannan karatun. Billahi alazim la ilaha illa huwa, babu kafara a cikin wannan rantsuwa. Duk mutumin da ya kama lamarin annabi, ba sai ka ce da mutum Allah ya saban ya cuce ka, da kansa Allah sai ya ci mutuncinsa. Wannan ita ce magana ta gaskiya, billahi alazim. Wallahi ina gaya muku gaskiya ne, annabi ba wasa ba ne. Wasu lokuta ka gaya ma mutum ya ɓata ma shine rahamar, amma in an shiru gaban ba za ta yi daɗi ba, wallahi ba ya gama lafiya ba. Wannan ita ce magana ta gaskiya, wallahi muna faɗar wannan billahi azim, billahi azim la ilaha illa huwa. Lamarin ja da lamarin annabi hadari ne, ballantana kuma ka sha ka sha ka sha ka sha a cikin sha, ka sha a cikin sha, kuma ka sha a cikin sha, ai karatu ne ai. To a ja a hankali, shine abin da yake faɗa, ya Rasulallah, fa anta rahmatul qawi wa dha'if wal wadi'i wa sharif. Shi yasa da yawa al'umma su suke tsokano wa kansu wasu bala'o'in, su rasa inda zaren ya rikice, su rasa inda aka baro kari, su suka jangwalo wasu abubuwa da kansu sun kasa ganewa, kuma sai bala'i ya samu sai ya gurin malamai ce ayi addu'a na ba zai karɓa ba, saboda ka taɓo wani abu ne a baya, ƙaya katako katako ƙaya ne. To ka ji abin da yake gaya ma. A shafa'ata shafa'ata ya sayyidi ya Rasulullah, faqad tawassalna bi jahika ila Allah an yuballiga amalana wa yujiba su'alana wa yakfiyana ma ahammana min azamati dhiqi wal haraj. Wato ceto ceto ya Rasulullah, ya manzan Allah, faqad tawassalna bi jahika, mun yi tawassuli da darajarka ya Rasulullah. Wallahi kana daraja a gurin Allah manzan Allah.
Mun yi tawassali da matsayinka ilallahi a gurin Allah, an yi balliga amalana, Allah ya isar mana da bururrukanmu, wa yajiba su'alana, Allah ya amsa addu'anmu, wa ya kafiyana ma ahammana, Allah ya isar mana da duk abin da yake damun mu, min azamatu dhiqi, daga fari na kunci na rayuwa, Allah ya mana maganinsa, wal haraji da takura. A shafa'ata shafa'ata ya sayyidi ya rasulullah, faqad tawassalna bi jahika ila Allah an yatuba alaina wa yaktima lana bi khatimati sa'adati wa yutuqana wa ahlina wa ikwanana wa ahibbatana min nar laza wa zafiriha shadid al harr wal wahaj. Ceto ceto ya rasulullah, ya shugabana, ya manzo Allah, faqad tawassalna bi jahika ya rasulullah, mun yi tawassuli da alfarmarka ya rasulullah. Shi fa jahu rasulullahi, matsayin manzan Allah a gurin Allah shine mafi matsayi. A to Annabi Musa ma yana da wannan, shi ko Annabi Musa bai kai Annabi Ibrahim ba, inda Allah ya ce ya wallazina amanu la takunu kal ladina azaw Musa fa barra'ahu Allah mimma qalu wa kana inda Allah wajihan. Annabi Musa yana da matsayi a gurin Allah, to balantana Annabi Ibrahim, balantana annabi Muhammadu. To rasulullah, mun yi tawassuli da alfarmarka da darajarka, Allah ya isar mana da bururrukanmu, Allah ya mana sutura da'ima, wai jiba su'alana, Allah ya amsa addu'anmu, wai kafiyana ma ahammana, Allah ya isar mana da abin da yake damun mu, min azamati dhiqi wal haraj. A shafa'ata shafa'ata ya sayyidi ya rasulullah, faqad tawassalna bi jahika. Allah ya rasulullah, mun yi tawassuli da kwarjininka da darajarka ila Allah an ya tuba alaina, Allah ya karɓi tuban mu, wai katima lana bi khatimati sa'ada, in mutuwar mu ta zo Allah ya sa mu cika da kalmar la ilaha illallah, mi mutuwa ta masu imani. Wai wucikana, Allah ya yanta mu, wa ahalina da ahalinmu, wa ikhwanana, Allah ka yanta mu da ƴan uwanmu, wa ahibbatana da masoyanmu, ka yanta mu min nari laza, daga shigar wutan laza, wa zafiraha, da rugin nan nata, a shadidil harri, mai tsananin zafi, wal wahaji, da wato da toroko da take yi, Allah ya raba mu da wuta. Sai na ƙarshe, a shafa'ata shafa'ata ya sayyidi ya rasulullah, faqad tawassalna bi jahika ila Allah an yaghfira lana wa yarhamana wa yubawwi'ana min alil faradisi manzilatan aliyat rutubi wad duraj. Shine na ƙarshe. Ceto ceto ya rasulullah, ya manzan Allah, ya shugaba, ya manzan Allah, mun yi tawassuli da darajarka ya manzan Allah. Allah an ya gafira la, mun yi tawassuli, Allah mun yi tawassuli zuwa ga Allah da manzan Allah, an ya gafira lana, Allah ya gafarta mana, wa yarhamana, ijikanmu, wa yubawwi'ana, ya tanadar mana, ya zaunar da mu, mina alil faradisi, daga kololuwar aljannar firdaus, manzilatan, wajen zama, aliyatar rutabi, tace kololuwar ɗaukaka, wadda raji da matsayi. To wannan shine abin da ake ya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shine muka karanta a satin ƙarshe na cikin Rabiul Awwal. Amma ba maganar watannin maulidi sun ƙare ba, maulidai daga nan har Ramadana maulidi za mu ci gaba. Yanzu nan za mu shiga ɓangaren gabas, za mu je asali zan dira a Zaura yanzu, Zaura babba, daga nan zan dawo Gundumi, daga nan koma Rangaza, daga nan dawo Zango Rimi. Su huɗu zan ziyarta yanzu, in na ziyarta kuma daga nan sai a yamma inda ta kama. Mai kallo na da mai saurare na, lokaci yayi, za mu dan takaita nan saboda muku tarin sallah. Ka taba na akan lambar waya 070 36 23 27 21. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.